Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Last class namu mun fara magana akan rules for divisibility, muka yi na 2, muka yi na 3, muka yi na 4. So yau muna so mu ci gaba daga na 5. So na 5 aka ce a number is exactly divisible by 5 if its last digit is 5 or 0. Abin da ake nufi shine in dai kaga last digit din number, digit da yake ƙarshe 0 ne ko kuma 5 ne, to wannan number 5 zai iya dividing. Shikenan, in dai number ƙarshen sa 0 ne ko 5 ne, to 5 zai iya shiga wannan number ba tare da an samu remainder ba. Shine na 5. Sai na 6 kuma aka ce if the sum of its digit is a multiple of 3, wato idan ka haɗa digits ɗin number za su baka 3, za su baka number multiple of 3. Kamar yanzu nan 246, idan ka haɗa digit ɗin kaga 2 plus 4 plus 6 ya baka nawa? 12 ko? Sannan kuma shi wannan 12 ɗin da ya baka multiple ne na 3. Za ka yi multiplying 3 ne da wani abu ya baka wannan number. So in dai ka yi multiplying 3 da wani abu ya baka wannan number, kuma sannan shi wannan number ka yi adding digits ɗin wannan number ne ya baka shi, to ya zama to shi wannan number za ka iya dividing ɗinsa by 6. Idan ka yi adding digits ɗin number ɗin, digit ɗin idan ka yi adding kaga ya bada 12, sannan shi wannan 12 ɗin kuma aka samu multiple of 3 ne, to shi kenan wannan number 6 zai iya shigansa. So wannan shine na 6 kenan. Na 5, idan ƙarshen number 0 ne ko kuma 5, to 5 zai iya shigansa. Na 6 kuma, idan ka yi adding digits ɗin number ɗin, sannan number da ya baka bayan ka yi adding ɗin multiple ne na 3, so shi kenan 6 zai iya shiga. Sai na 8 kuma, idan number 8 zai shige shi, to ka tabbata cewa last 3 digit na number, digit guda uku na ƙarshe kenan na wannan number, za ka iya dividing ɗinsa by 8. Yanzu kamar wannan a misali, digit guda uku na ƙarshe su ne 0 da 9 da 6, su ne digit guda uku na ƙarshe. Idan ka ɗauke su za su haɗa maka 96, tunda 096 ɗaya yake da 96. To idan suka haɗa maka 96, wannan number idan 8 zai iya dividing ɗinsa, to ka tabbata shi kansa number 8 zai iya dividing ɗinsa. Shine kawai abin da ake nufi. Last three digit ɗin nan, digit guda uku na ƙarshe, idan 8 zai iya dividing ɗinsu, to shi ma number 8 zai iya dividing ɗinsa. Shine na 8. Sannan na 9 kuma, idan sum of its digit is divisible by 9, kamar a misali idan ka haɗa digits ɗin, sannan number da ka samu za ka iya dividing by 9, to shi ma kansa number za ka iya dividing by 9. A misali 45, idan ka haɗa digits ɗinka 4 da 5, kaga ya baka 9. Shi wannan 9 ɗin za ka iya dividing by 9. To abin da yake nuna mana shine shi ma kansa number za ka iya dividing by 9, saboda idan kai adding ɗin digits ɗinka 4 da 5 ya baka 9, wannan number da ya bayar ɗin tunda za ka iya dividing ɗinsa da 9, to shi ma kansa asalin number za ka iya dividing da 9. Shine abin da ake nufi. Sannan sai na 10 kuma, if its last digit is 0, in dai number ƙarshen 0 ne, to 10 zai shiga. Shine kawai abin da ake nufi. In dai number ƙarshen 0 ne, 10 zai shiga. Idan number ƙarshen ba 0 ba ne, to 10 ba zai shiga ba. Shine na 10. Na 8 dai muka ce last three digit ɗin nan ne, digit guda uku na ƙarshe su ne za su yi determine. Idan ka ɗauko digit guda uku na ƙarshen nan a nan gurin shine 96. Idan dai 8 ya yi dividing ɗin wannan digit guda uku na ƙarshen, to shi ma kansa number 8 zai yi dividing. Shi kuma na 9, idan ka haɗa digit ɗinka, sannan number da suka bayar bayan ka haɗa za ka iya dividing ɗin number by 9, to shi ma kansa asalin number za ka iya dividing by 9. Shi kuma 10, in digit ɗin ƙarshen 0 ne, to 10 zai shiga. Wannan a taƙaice dai su ne rules of divisibility da muka gani. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ci gaba da darussan mu. Mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.